Rahmatullah, ina tafiya na duniya gabaki ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce mutane da yawa suna karanta wannan wazifa amma ba sun sirranta ba. To yau mun warware ta, ku biyo mu wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ku saurara ku ji.
Duk girman laifi ka kaddara, in Allah ya so yafewa. La ilaha illallah. Duk girman laifi fa, in Allah ya so yafewa, sai ya ce shikenan, ba dai an ce laifin wai babba bane, ya kai girman masallacin nan, sai ya koro mashi afuwa daidai girman Abuja. Shine la'alla rahmatar rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabil isyani. Sai a koro mashi rahamar da ta linka girman wannan laifin sau 1000. Ka ji wannan? Kai, in Allah ya so, ba dai mala'iku ne aka ce suna rubutawa ba, sai ya mantar da su. Sai ya mantar da su. Allah mai iko ne akan haka, sai ya mantar da su. Yanda kai mai editing, ka san editor ko? Mai editan video yake editing, ya cire wani waje ya hada da wani waje, ko na audio ya yanke wani waje ya zubar, ko ya jefa trash ko? To haka Allah zai yi in ya so a cikin rayuwanka. Ka yi wani laifi wani lokaci, sai a ƙarfe 5 ne zuwa 5:30 kai laifin. In aka zo ƙarfe 4:59, sai a yanke ƙarfe 5 daidai, sai a jona 4:59 da 5:31, sai su wuce a rayuwanka. 5 daidai zuwa 5:30 ya fita daga cikin rayuwanka gaba ɗaya. Ba maganan ma wai yafewa ba, amma cire shi cikin aikinka. Kai, in Allah ya so, sai kai laifin a rubuta lada, kai zunubin ana rubuta lada, in Allah ya so. In Allah ya so. Gafaran Allah da rahamarsa ba wasa bane. Gafaran Allah da rahamarsa ba wasa bane. Sai mutum ya laifin ana rubuta lada. Wallahi.
Karimi yace yi tanadin duk tanadin da zaka yi na zunubi, tunda dai wanda zaka je wajensa yana da karamci. Ɗauki zunubin ka tafi da shi, yana da karamci. Ka ji dan Allah. Kaga barna kenan. To kullun ya yan uwa, mazhabin Ahlus sunna shine ke da wahalar fahimta. Don mai karatu a matakin fari, wanda karatu bai gama masa jiki ba, kuma bai bibici malamai ba, ko kuma yayi karatu shi da littafi ba shi da malami ba. Ka san shi karatu yana da wata daraja guda ɗaya, baka iya yin shi kai da littafi. In kai shi kai da littafi zaka yi kuskure mai yawa. Yanzu yau idan ka kawo tafsirin Ibn Kasir ɗaba'a guda bakwai, ka iya samun bambance-bambance a cikin kowace ɗaba'a, daidai da printing press ɗin da suka buga littafin. Ko a yi kuskure, ko a shafe, ko a ƙare, ko a rage, ko a yi ɗigo a inda babu ɗigo, ko a yi wasali a inda babu wasali, wanda wannan na haifar da ma'ana ta lalace. Ina fata an fahimta. Sai ma'ana gaba ɗaya ta lalace. Ko ya aka samu wannan cikas? To shine amfanin yin karatu a wajen malami. Shi ma yayi a wajen malami. To kuma wannan shine abin dan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi karatu ne daga wajen mala'ika Jibril. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi. Ruhul qudus shine mala'ika Jibril. Shi ya saukar alqur'ani ga manzon Allah. Ko manzon Allah na gaggawar karatu na cewa bi a hankali, bari sai ya kare sannan ka maimaita. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Amma da ka je ka yi ɗan larabcinka da bai taka kara ya karya ba, sai ka sai tafi ka koma gida ka kulle kanka, sai ka yi bincike, sai ka fito ka faɗa. Wallahi kurakuranka za su yi yawa sama da daidai ɗinka. Kuma ba za ka gane illar ba sai bayan kuskuren ya yi yawa, kuma ka ɗora mutane da yawa a kai, to sai ka rinka jin kunyar yanzu idan na fito na ce kuskure ne za su ga bani da mutunci, bari in yi ƙarfin hali in riƙe daidai ne. Sai shaidan ya ƙawata maka cewa wai idan ka faɗi kuskuren ka, ka zubar da mutuncinka, darajar ka za ta ragu. Kan haka sai ka tsaya yanzu ba addini kake karewa ba, me kake karewa? Mutuncinka. Shi ko mutunci baka iyawa kanka gadin mutuncinka. Allah ne ke tabbatar maka da mutunci ko ya rushe shi, gwargwadon yadda ka bi Allah ko ka ki bin sa. Ina fatan kun fahimta. To dan saboda haka nake jan hankalin ga dukkan wanda yake son ya yi addini, ya ji tsoron Allah, ya sanya karatu a gaba. Kuma karatu baka yin shi kai kadai, dole sai da malami. Abinda Imam Shafi yake ce, akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustazin wa tulu zamani. Ba yanda za ka sami ilimi sai da ababen nan guda shida. Farko ya zanto kana da zaka'i, kaifin hankali. In an faɗa kana iya ganewa, in an maimaita ma kana iya riƙewa, in an ɗora ma abu 10 za ka iya riƙe biyar ko shida, huɗu ne za ka manta sai ka je an sake tuna ma. Amma ya ɗora 10 duka goman su faɗi, kai dai ba za ka yi ilimi ba, ka dai yaƙi da jahilci, amma ba dai ilimi ba.
Dole sai mai zaka'i, zaka'un, sannan wa hirsun, kana da kwaɗayi na neman ilimi, irin kwaɗayin mai jin kishirwa a yinin da aka yi zafin rana, ha kake kwaɗayin ilimi. Allah Allah kake ka ji littafin da baka da shi ka ara. Allah Allah kake ka ji wata fa'idar ilimi ta fito daga bakin wane, ta fito daga bakin wane, ka riƙe ta koda kana adawa da shi. Allah Allah ake ka ji wani abu na ilimi ka riƙe shi wanda zai amfane ka. Hirs kenan, zaka'un wa hirsun wajtihadun, sai ƙoƙari da ƙwazo. Allah kalli cikin 24 hours ka baiwa ilimi awa 4, ka baiwa ilimi awa 3 da rabi, ka baiwa ilimi awa 5 na maimaitawa, muzakaran wanda ka riƙe, ƙoƙarin sanin wanda ka yi yanzu, abinda ake haddacewa kana ƙoƙarin haddacewa, wanda ake fahimta kana ƙoƙarin ka fahimta. Ijtihadi kenan. Wa bulghatun, dole kuma sai da guzuri, dole sai da kuɗi a hannunka zaka yi ilimi. Mutumin da yake cikin talauci ba zai iya yin ilimi ba, dole sai ya samu wanda zai tallafa masa yin ilimi. Yanzu idan ka zo za ka yi tafsiri, kana buƙatar mafi ƙaranci littattafan tafsiri, mafi ƙaranci ya zanto kana da littafin tafsiri guda 10. Ibn Jarir Tabari wannan wajibi ne, Ibn Kasir ma wajibi ne, Qurtubi wajibi ne, Tafsirul Bagawi wajibi ne, tafsirin Qasimi wajibi ne, tafsirin suwana da suwana duk wajibi ne. Ka samu mafi karanci guda 10 wanda za ka yi nazarin su. Akan aya 10 da za ka karantar da mutane cikin awa ɗaya, ka yi nazari na awa 3 ko awa 4 ko sama da haka, ka kai ka komo. Ta hanyar haka ake ilimi. Abinda baka gane ba, ka je ka samu wani dan uwanka ɗalibi ka tambaye shi, na karanta kaza ban fahimta ba. In ma baya nan garin, ka buga masa waya, abu kaza na karanta a daidai wuri kaza ya daure mun kai, ka taba karanta shi? Zai ce na taba karantawa. Mas'ala kaza ta daure mun kai, zai ce a ai wani ya taba bayani akan ta a cikin littafi kaza, je ka duba. Sai da haka ake ilimi. In kana da malamin ka, ka je wajensa. In kana da sa'an ka, ka je wajensa. Wani lokaci in a cikin ɗaliban ka san akwai makwazo, ka tambaye shi. Wannan shine ilimi.
Wato idan kun yi tunanin wannan bidiyo ya yi zurfi, wannan bayanan sun yi zurfi ko sun gamsar da ku, to ku jira zuwa bidiyon mu na gaba ku saurara abin da Shehu radiyallahu anhu yake cewa.